To me yake faruwa idan kana magana da mutane sai ka ji suna ce maka wai suna ta yin addu'o'i amma ba amsawa? Ana mun irin wannan tambayan a lokuta da dama an ka haɗu da musulmai maza da mata. To shine muke so mu sani ko akwai wani dalili mai ƙwari da zaka gaya muna. Akwai wasu ƙa'idodi da ya kamata a ce an cika, amma kuma lokuta da dama akan ki karɓan addu'o'in ne saboda dalilai kamar haka. Na ɗaya, hanyar samun abincinsu haram ne. Kaga abincinsu haram ne, to haka zaka samu duk abubuwan da suka kewaye rayuwarsa na kasuwanci dukansu haram ne. Akwai masu cin riba da ribau da kuma kuɗin ruwa. Wasu ba su tantance kasuwancin da suke yi, komai ya zo za su yi amfani da shi. Wasu kuma kaga suna ta ƙarya a kasuwancin, damfara da sauransu abubuwa da dama. To duk abubuwan da suka jibanci haram, wa'innan sukan hana addu'a ta karɓu a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Na biyu shine ko yana danna hakkin wasu, wato zaluntan wasu 'yan adam ɗin. Na uku kuma shine ba a samun shi a gurin tarayyan ayyukan alheri, kuma baya guje ma abubuwan da suke sabo a Islam. Kuma akwai wasu dokoki da ya kamata a cika kafin addu'an mutum a ce an karɓe ta. In cika dokokin yakan hana karɓan addu'anka. Ɗaya daga ciki shine bai kamata ka dinga cewa kaman ya Allah ka yafe mun in ka so, ko Allah ka albarkace ni in ka so, ko ya Allah ka bani tsawon rayuwa in ka so. Saboda Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah ya ce a cikin Sahihul Bukhari bugu na 9 a littafin Tauhid hadisi na 7477, inda Annabi yake cewa kar ku dinga yin addu'a kuna cewa ya Allah ka gafarta mana in ka so, ya Allah ka albarkace mu idan ka so, ko ka ce ya Allah ka azurta ni daga arzikinka in ka ga dama. Saboda shi Allah subhanahu wata'ala yakan yi abin da ya so ne, ba za ka bashi umarni ba. To faɗan irin wayannan kalmomin san ba daidai ba ne, wanda kuma mutane da dama suna yi, kuma na ɗaya daga cikin dalilan da ake ƙin amsa addu'o'in. Haka kuma mutane a yawancin lokuta sukan kira Allah Maɗaukaki da wasu sunaye wanda shi bai faɗe su a cikin Kur'ani ba, kuma Annabi bai amfani da su a hadisai sahihai ba. To ba daidai ba ne ka dinga kiran Allah da sunayen da Allah bai faɗa ba da kuma manzonsa. Hakan san ba daidai ba ne lokacin addu'a. Bugu da ƙari, mutane da dama in za su yi addu'a sai ka ga suna ta kiran sunaye daban-daban, su kira wannan su kira wannan. Wato a misali sai ka ji suna cewa ka gafarta ma babana da kakansa da kakan kakansa, mamana da maman mamanta da kakanta da kawuna da antina, su ta kiran sunaye daban-daban. To maimakon su takaita bayanin a ɗan taƙaice, kaman ka ce Allah ka gafarta ma zuriyana da 'yan uwana ko 'yan uwana maza da mata da suke musulmai. Kuma ɗaya daga cikin kuskure da mutane suke yawan yi idan za su yi addu'a, sukan ɗaga murya sosai sosai, su yi ta ɗaga murya can sama. To Allah ya faɗi a Kur'ani a Suratul Araf sura na 7 aya na 55, idan za ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ka roƙe shi a nitse da kuma kaɗaicewa. Allah ya faɗi a Suratul Araf sura na 7 aya na 56, ku kira Allah kuna masu tsoro da kuma kaɗaici. To akwai kurakurai da dama da mutane suke lokacin addu'a, kuma haka a gaba. Lokuta da dama idan mutum ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, kuma gashi ya fi duk dokokin, amma duk da haka Allah bai karɓi addu'ansa ba. Allah ya faɗa a Kur'ani a Suratul Baqara sura na 2 aya na 216 akan zaka ki wani abu kuma shine alheri a gurinka, zaka iya son wani abu kuma ba alheri ne a gurinka ba. Allah ya sani, kai baka sani ba. Akwai kuma wani yanayi da musulmi zai iya addu'a ma Allah subhanahu wata'ala ya ce ya Allah ka bani mashin, amma kuma ina son BMW ne. Wani ma ya ce BMW din 2016. To sai kaga Allah bai karɓi addu'ansa ba, saboda Allah ya sani idan ya bashi wannan mashin BMW zai ta zabga gudu a kai, zai iya hatsari ya rasa kafafunsa. To kaga kin karɓan addu'ansa kamar an karɓi addu'ansa ne in ka lura da wancan fannin. To Allah subhanahu wata'ala shine masanin abin da ba a gani da abin da zai faru gaba. To wasu sukan so abubuwan da ba alheri ba ne a kansu. Allah ya sani, kai kuma baka sani ba.